Kasongo yeye.
Mai gida.
Mai ɗaki?
Da Allah wata alfarma nake nema, ka san jiya gidan gaba mu yi cehwane ba, mai gida. Ka hita. Kuma yau ma na ga baka kawo komi ba. Kuma yanzu na ga kana ta shiri batun hita ta za ka yi.
Amma ba na ce ki ara a cikin kuɗin ki ki cefanen nan zan biya ba?
Mai gida, kwana 3 kullum ni ka cehwane, kuma yau ban da kuɗi, ko kayan abincin ma babu.
Shikenan, saboda kin yi cefane kwana 2 shine zaki samu damar da ake goranta mun? Wai ku mata me matsalan ku ne wai? Na ce miki ban da kuɗi, ban da kuɗi, ban samu kuɗi ba kwana 2, ya zan yi da raina ne wai? Kawai saboda na ce ki ara mun kwana 2, ki dan yi girkin nan kwana 2, na samu kuɗi zan biya ki. Shikenan, cha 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 cha, kullum sai kin complain ba cefane, bai ka ba, ba girki ba, wai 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 wai, ya kike so in yi da raina ne? Shikenan ana zaune tare da ku ba za ku ma mutum alfarma ba, ko so ɗaya ba za ku ma mutum alfarma ba. Shikenan lokaci guda dan kin ɗan yi abu ya zama abin magana.
Mai gida.
Ba na son wata magana dalla, ban san wata magana dalla. Na ce miki na samu kuɗi zan yi. Me ne kuma sai kin wannan dalla? Haba da Allah, gashi yanzu zan fita kin wani bata min rai, kin canja min mood. Wai an ce mutum yana aure saboda ya samu farin ciki, amma ku ba abin da kuke, kullum sai dai ki bakanta min, na yau daban na gobe daban. Saboda kawai kaddara ta sa na aure ki. Sannan kuma ke ba za ki iya ra'ayin kanki ma ki girki a gidan ba sai da na ce ki ara mun. Kullum kuma a hakan sai kin tambaye ni cefane cefane cefane, ba ni da shi. In kashe kaina ne? Haba.
Tahiyar za ka yi.
Za ki hana ni ne? Shikenan, saboda kin yi cefane a gida kin zama mai gida, to hana ni ko in tsaya in nemi izinin ki.
Allah ya tsare.
Kin zama mijin, na zama mata saboda kin yi cefanen kwana 2.
Allah ya baka haƙuri, Allah ya tsare.
Haba da Allah, mata mata kullum sai kun dinga ɓata mutum rai. Salamu alaikum. Eh, ƙwarai muna da fili a Abuja. Akwai estate namu da muke ginawa yanzu haka, muna sai da filayen shi, estate mai suna Exclusive City. A nan Idu kusa da Post Army Estate. Kuma yanzu haka muna kan discount. 150 square meters muna sai da shi akan miliyan 4,860. Sannan 250 square meters muna sai da shi akan miliyan 8,100,000. Sannan 300 square meters muna sai da shi akan miliyan 9,800,000. Sannan muna da Golf City Estate da ke nan Katampe Extension, Abuja. 220 square meters muna sai da shi akan miliyan 13,200,000. Sannan 320 square meters muna sai da shi akan miliyan 19,800,000. Akwai ma gurare da dama idan ka tuntuɓi ofishinmu ko kuma ka danna link da ke ƙarƙashin wannan bidiyon, ko kuma ka shiga DM ɗina ka yi bayani, ko ka same mu a ofishinmu da ke Abuja ko na Kaduna. In ka je za ka samu ƙarin bayani akan filayenmu da garaɓasa daban-daban da muka tsara ga mabukata filaye ko gidaje ƙarƙashin kamfaninmu mai suna Beacon Corporate Realty. Mun gode. Haba Shule baby, haba mana, ya ne gaba ɗaya na kasa gane miki tunda muka haɗu da ke kwana nawa yanzu, amma idan na yi miki voice ba kya mun voice, na ce ki tura mun hoton ki ba ki tura mun ba, ba ma kira, kawai sai dai mu yi chat. Yanzu kuma mun haɗa AP za mu haɗu, tun ɗazu ina jiran ki. In ba zai yi ba wannan harkar a haƙura mana. Kin sa na tura miki kuɗi amma kuma har yanzu kaman baki yarda da ni ba. Da Allah ina nan ina jiran ki, in ba ki samu zuwa ba kawai ki gaya mun.
Gani, na taho.
Suwaiba, me ya kawo ki nan? Wato ke ina fita kin fita kenan ke ma saboda yawon banza kenan? Simi simi kamar mutuniyar kirki kai na motsa na bar gida ke ma kin sa ƙafa kin fita.
Bari in gwada maka wani abu. Ka gani? Da Nita kaka chatting.
Nita?
Da Nita kaka chatting.
Nita masu tura kuɗi a Nijar.
Da dai Nita kaka chatting.
Ke?
Eh.
Kina nufin ke ce Shuli baby?
Ƙwarai ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mai gida, ka ji tsoron Allah. Babu abin da na gaza zamana da kai na aure. Mai gida, kullum cikin kiran min kake babu. Ka ji tsoron Allah. Ka haɗu da mace ta Instagram, baka san ta ba, baka taɓa ganin ta ba, baka ga fuskar ta ba, baka san aljana ta mutum taya take, kai dai ka kafa tura mata kuɗi. Amma ta gida tana can baka iya min komi, kullum cikin kiran min baka da. Wallahi ka ji tsoron Allah.
Yanzu duk kuɗaɗen da na tuttura miki wai dama duk ke nake tura ma?
Ƙwarai ko, ni ta ka tura ma.
Idan ba to sai kin biya ni kuɗi na.
Ka canya abin ka tun gida don da shi ne na kai maka cihoni kullum. Ni na tafi gida na bakka a kwashi kunya. Muna tafi da maka.
Kai! Ni yanzu maganin da na sha ne ma matsala ta wallahi.